Kuma idan za mu faɗi gaskiya, har mawaƙanmu, in ka cire irin su Shata da su Ɗan Ƙwairo, in ka cire su, mawaƙanmu na yanzu mafiya yawa daga wanda zai riƙa sa muku soyayya. Idan soyayya ba iya ba, mamanka da babanka suka yi aure aka haife ka? So, ba mu da buƙatar waƙa soyayya. Duniya ta mana nisa, kana mana soyayya, in ba ke ba zan mutu. Ba haka ba? Mashirmacin mawaƙi, waƙarsa babu ilimi, ba zauƙo a cikinta. Muna gane matsalar? Kai, misali, abinda aka zo ana yi jiya ko shekaran jiya a Katsina, al'ummar da ke fama da rashin tsaro, wasu na gudun hijira, wasu sun ƙetara Nijar, wasu ba su kwana gidajensu a wannan jiha. Kamata ya a zo jihar Katsina, shugaban ƙasa ya ga babu kowa da ya zo tare shi. In ma an fito a nuna muna cikin baƙin ciki saboda ba mu zaune lafiya, kuma jininmu na wuyanka. A yi wasu abubuwa, a amfani da midiya, a amfani da hanyoyi mu faɗi damuwarmu don a yi mana mai maganin ta, ba cin mutunci ba. Amma sai wani mawaƙi ɗan Katsina ya fito yana ta ƙarya saboda a bashi gida, a bashi mota, wai kuma an jima ka fito ka ce mutumin kirki ne. Ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin kirki ba ne. Kuma dole mu ga kanmu gaskiya. Duk mutumin da damuwar al'ummarsa ba ta dame shi ba, ba mutumin kirki ba ne. Annabi ya ce, man lam yahtamma bi amril mu'minin ko bi amril muslimina falaysa minna. Wanda bai damu da sha'anin al'umman musulmi da halin da suke ciki ba, annabi ya ce bai tare da mu. Waƙa hauka ce? Ka je ka duba waƙoƙin Shata mana, ya gaya maka halin da ake ciki da amfaninmu da nomanmu da kiwonmu da asalinmu. Duk da ba ma goyon bayan kiɗa da waƙa, gara waƙar Shata sau dubu da waƙar waɗannan maƙaryata na yanzu masu bin 'yan siyasa. 'Yan midiyan mu haka suke, mawaƙan mu haka suke, haka al'amuran mu suke a arewa, yadda ka san waɗanda aka yi wa baki. Ko kuma mutum ya ce wai kada a faɗa, an faɗa, an ƙara, an faɗa, kuma za a ci gaba da faɗa. Ka yi abin da za ka yi, ka narke mu. Mun ce ba daidai ba ne, kuma ba daidai ba ne. In za ku canja tsarinku na midiya, ku canja, ku canja kawai, ba mu daina faɗi. Ka zo ka ce wai yankinmu na godiya da kidnapping, yankinmu na godiya da talauci da jahilci da rashin karatu. Kai malam, ba mu godiya. Arewa ba mu godiya, wallahi ba mu godiya, ba mu gode ba, kuma ba za mu gode ba sai an gyara. Ya ake wasu suna zaune lafiya, mu ba mu zaune lafiya? Ya kai me ya faru? Akwai lauje cikin me? To amma ba ku yi amfani da midiya kun ɓaci kanku. Da za a ƙirga yawan smartphone a arewa a Najeriya, kila mun fi yan kudu yawan waya, amma me amfanin ta? Sai dai yan yarinya ta zauna ta ɗau hoto haka ta tura. Tana da kyau saboda mai mawaƙi ya zuga ta soyayya. E, ke ce wanda in ban tuno ke ban iya bacci. Wannan shi ne abin da ake koya mana, soyayya, ilimin jima'i, inda iyayenmu ba su iya ba su haihuwar mu. Kai, akwai abin da ka riga ka san ko ka yi tahsilu hasil, kamar rana ta fito ne, ka zo ka ce rana ta fito, sai mu koma kallon ka, makafi ne mu, ai mun san ta fito. To wanda ya zo na koya mana soyayya, matsayinsa ke. Wato abin yana damuna, musamman irin wannan gaba matuƙa. Allah ka gyara zuciyarmu. To wannan ba Yahuda ya ce dole mu amfani da midiya ya zama shine ƙarfinmu na biyu. Daga ciki, wa qad ahkama al-a'da'u min al-yahudi wan nasara al-qabdata 'ala al-ilam. Yahuda da Nasara sun ma midiya wani irin damƙa. A yanzu baka isa ka kafa tasha ba sai ka kafa da satellite ɗinsu. Ba su ko gwamnati ne ba. Yanzu misali Sunna TV da sauransu, a cikin satellite ɗin wa suke? Ai an gane ai. Ba za ku iya ba sai kun jona da su. Bi ma'ana in sun ga dama za a daina mai, za a daina kallon ku, ko su sa muku dokokin da suka ga dama. Wannan Facebook da muke takama yanzu, gashi muna yaɗa wannan karatun ta Facebook. Shi fa mai Facebook bai yi don wannan ba. An lura ai, in ya ga dama zai cire mu, mu zo mu ta zagi a banza, ko ba haka ba? Haka mai TikTok. A cikin waɗannan midiyan gaba ɗaya, waye namu? Waye ka sani namu guda ɗaya?
To waɗanda suke maƙiyanmu sun riƙe midiya riƙo na haƙiƙa, kai har al'amari ya kai ga abin da suka faɗa. Suka ce tun wancan lokaci fa, tun ma ana rubuta, ana typing jarida ko ana rubuta ta da hannu, suka ce inna sahafata allati fi aidil hukumatil qa'ima, jarida da ke hannun gwamnati, suka ce hiyal quwwatul azima, ƙarfi ne mai girman gaske. An lura tun a wancan lokaci ba, ba yanzu ba. Suka ce allati biha nahsulu ala tawjihin nas, da jarida muke samun fuskantar da mutane inda muke so su fuskanta, da media muke yi. Allati biha nahsulu ala tawjihin nas. Suka ce fasahafatu tubayyinu al-matalib al-hayawiyyah lil jamhur, media ce take bayanin bukatun mutane. Wa tu'linu shakawa shakin, media ce take isar da koken mutane. Amma dai ka lura cikin baka sai suka ce wa tuwallidu dajara a hayanan bainal khawga, media tana haifar da hayaniya da hatsaniya da tashin hankali tsakanin wawaye. Don Allah wannan magana ba haka ba ne? Ana ganewa? Wa tuwallidu dajara ahyanan bainal ghawga. Wa inna fikratal hurriya kada wulida fi sahafa, hatta tunani na freedom, political freedom, a media aka samu shi. Mutum ya Allah ya yi doka, wani ya ga yana da freedom, kamar kwanan nan da aka samu wata yarinya, ita ma ba mu san waye ba ta wannan kwangilar ba, tana ziga mata wai mun bokare ko mun fanɗare. Wato kullun dai tana ziga mata su fanɗare wa mazaje. Mu muke da higher population na divorce, sakin aure a arewa. Sannan tana ƙara koya wa matanmu rashin kunya. Ana gane wannan ko? Wai har mutum ya fito yana cewa wai ba dole ba ne matarka ta dafa maka abinci. Gaskiya ne, kuma ni ma ba dole ba ne in ci gaba da zama da ke, ko ba haka ba? Gaskiya ne. Don haka sai in ba da sanarwa, ke in kore ki, in ba da sanarwa in ce ni mutum ne mai cin abinci, don haka ina sanarwa ina neman mata aure da ta yadda za ta dafa min abinci. In an samu ta mun magana ta wannan layin, za mu daidaita. Wadda ta ƙi dafa abincin na kore ta, don ni mai cin abinci ne. Kuma in tsaya haka ƙin dariya. Jama'a kun lura, yanzu aka ci gaba da kashe aurenmu, ina za mu? Yara ƙanana su fito suna fitsara. Suka ce media wato wallidu dajara a hayanan bainal khawqa. Da haka in ka karanta Jewish Conspiracy, suka ce political freedom is an idea but not a fact. Political freedom is an idea but not a fact. Ƙarya ce kawai. Duk wannan tsarin da ka gani ana magana na demokradiyya da sauransu, babu waɗanda suka fi cutan al'ummarsu irin 'yan demokradiyya. To shi kenan. Babu waɗanda suka fi cutan al'ummarsu irin 'yan demokradiyya. Shi yasa in ka karanta littafin da suke ce Mushkilatu Da'awa wa Da'iya, Mushkilatu Da'awa wa Da'iya, Problems Faced by the Da'awa and Da'iya na Fatahiyya Khan, idan ka je chapter 14 yayi magana akan our organizational diseases, har yayi magana akan consultation, shura kenan, har yazo yayi magana akan democracy, yayi magana shi akan abin nan Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. It makes the people the source of authority. Ita demokradiyya fa sakarcin banza ne fa. It makes the people the source of authority. Source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Daga ran da aka ce ni da kai mu zo mu tsara dokoki, al'ummar da muke shugabanta sai sun koma tamkar dabbobi. Dan ni da kai ba mu halicci mutum ba, ba mu san dokar da ta dace da mutum ba, sai ubangijin mutane. Kisa Allah ya ce ala ya alamu man khalaqa. Shin wanda ya halitta bai san dokar da ta dace da halittar ba? Ko nan duniya wanda ya mota bai san manual ɗinta ba? Wanda ya wannan na'urar bai san manual ɗinta ba? A ce wani ya je ya AC kai kamar manual, akwai hankali ciki? Zai yiwu ta ina? Jama'a muna ganewa? Shi ya ce abin nan a musulunci, in Islam the people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. Ku kawai ku canja, ku zama mutanen kirki kawai. Allah ya muku alƙawarin za ku ji daɗi.
In kun zama mutanen kirki, kun bi dokokin Allah, duk abin da Allah ya faɗa shi kaɗai ne abin da zai tsiratar da mutane. Shi yasa suka ce ash-shari'u la ya'muru illa bima maslahatuhu khalisatun aw rajiha. Shari'a ba ta yin umarni sai da abin da gaba ɗayansa amfani ne ko kuma amfani ne fi yawa. Sannan shari'a ba ta hanawa illa amma mafsadatuhu khalisatun aw rajiha, sai abin da gaba ɗayansa barna ne sai ta hana, ko kuma barnar ta fi yawa, abin da percentage na ɓannan ya fi yawa sai a hana saboda ɓanna ta fi yawa ciki. Jama'a, muna gane wannan? So in kana karanta irin wannan zaka gane bambancin leadership in Islam, leadership in democratic system, sannan leadership in abin a dictatorship. Yanzu a tambaye ka, da 'yan Burkina Faso da 'yan Najeriya, idan wannan tsarin namu ya ci gaba a haka, 'yan Burkina Faso suka ci gaba a wannan shugabancin wannan Ibrahim Traore din, aka shekara 10 zuwa 15 nan gaba, don Allah ba za su yi mana fintinkau ba? An lura? Amma shi suna cewa dictator ne. Don Allah, ina ne dictator suke? A nan ne dictator suke a ƙwarai kuwa. Wannan shine gaskiya. Yawwa, to kaji kura ce da fatan me wasu na jin tsoro ko? Ai gaskiya ce in ta biyo kan kowa a faɗa. Su kuma malamai sun sai da ayoyin Allah, ba haka ba ne? Amma ba duka ba, amma dai sun sai da ayoyin Allah. Iri-iri kana malinta ka zo ka mutane ƙarya, ka san ba za a yi musulunci ba, hasali ma shawarar ka ba za a ji ba. Sai ku zo ku yi musulunci, jihadi ne ma. Kai, ko an yi jihadi kuma an ga amfaninsa, kila ma jihadin ya kai wasu aljanna. Yanzu da ake magana, jihadin ya kai wasu aljanna. Duk wanda ka taimaka ya zalunci mutane, ranar lahira kai da shi sharika ne, kuna tare wajen ukuba. Bai yiwuwa ka taimaka mai da aya da hadisi nan duniya ya zalunci, a je lahira ka a ƙyale ka ka wuce. A haɓa wala, zo ka ja ayar da ka ja a duniya.